Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wadda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi. Yau kuma kamar yadda muka ce za mu tashi a kashi na 13 da yardar Allah. Ai kuwa ta shaida hakan, domin tunda suka haɗa Alhaji Mudassir da Boka da kanshi ya ce ta gaya wa iyayenta suna so su turo a yi magana aure. Don haka yanzu ta ji daɗin ganin Mansura. Bayan sun ƙule a ɗaki take cewa ƙawarta, ina cikin damuwa da tashin hankali. Hajiya Mansura ta ce, haba Hajiya Habiba, ki dinga gode wa Allah duk cikin daular nan da kike ciki, amma ki ce kina cikin tashin hankali. Ƙawata ba za ki gane ba ne, wannan kishiyar tawa da kike gani ita ce damuwata, domin tun da ya aure ta sai zuba mishi 'ya'ya maza take. Ni yanzu tashin hankali na shine ban san iya yawan rabon da yake tsakaninsu ba. Hajiya Mansura ta ce, wannan ai ba wani abin tashin hankali ba ne, ki shirya gobe mu tafi wajen na bakin rafi. Kamar yadda ta faɗa haka suka shirya. Washe gari da sanyin safiya suka kama hanya. Da zuwansu ta labarta mishi abin da ke tafe da su. Ya kece da dariya ya ce, yanzu wa kike so a bar shi ko ita? Cikin rawar murya ta ce, ita nake so a ɓatar min. A nesanta ta da ƙasar nan, ta yi nisan da ba za ta jiyo kira ba. Hajiya Mansura ta ce, a'a ƙawata, ba haka zaki ba, ai gara a ɓatar da shi, domin kuwa ko da an ɓatar da ita to an yanka maciji ne ba a sare mishi kai ba. Hajiya Habiba ta ce, kamar yaya fa? Yi min bayani. Hajiya Mansura ta ce, kin ga idan muka saka aka ɓatar da Safiya, to har yanzu akwai sauran rina a kaba, domin kuwa ta ɗanɗana mai daɗin haihuwar 'ya'ya maza. Kin ga kuwa ko da ta ɓata to a kwana a tashi zai buƙaci ƙarin aure, tunda ke ba haihuwa kike ba yanzu. Gwauron numfashi Hajiya Habiba ta saki ta ce, gaskiya ƙawata kanki yana da kawo wuta. Boka da ke gefe ya kece da dariya ce, a gaskiya Mansura ke shiɗaniya ce, tunda har kika iya wannan tunanin. Babu wani dogon tunani Hajiya Habiba ta ce, boka na amince. Kayu Mudassir ɗin kurciya sai da ya ƙara kecewa da dariya sannan ya ce, an gama, amma fa akwai sharaɗi a cikin wannan aikin namu. Sharaɗin shine idan har wanda aka yi wa kurciya ya saka ƙafa ya fita ya dawo kuma, to tabbas ke da kika yi za ki haukace, sannan za ki nisa da ƙasar nan baki ɗaya. Don haka kin amince? Bakinta na rawa ta ce, amma boka ai na ji ka ce kurciya za a yi mai, to wanda aka yi wa kurciya ai na zata baya dawowa. Boka ya ce, babu tabbas, amma idan muka yi aiki duk abin da za su yi ba za su same shi ba, domin kuwa watsatsiya za mu saka ta ɗauke shi ta je can bayan duniya ta watsar da shi. Cike da jin daɗi Hajiya Habiba ta ce, godiya muke ranka ya daɗe. Suka ajiye mai maƙudan kuɗaɗe sannan ya ce, ku fita ta baya. Ta ce to. Bayan barinsu Hajiya Habiba daga wajen boka da kwana 2 aka nemi Alhaji Mudassir wannan kenan. Haka 'yan uwan Hajiya Habiba suka dinga zuwa daga garin Taraba, domin kuwa abin ya ɗumauta su. Kowa cikin garin tsinewa Hajiya Habiba yake. Haka dangin Daɗi sun ce ba za su karɓi yaran Habiba ba saboda mugun abin da ta aikata. Yayan Daɗi Alhaji Salman, wanda Salman ya ci sunan shi, haka ya zo tun daga Egypt domin ganin halin da ɗan uwan nashi yake ciki. Ya so ya fita da Daɗi ƙasar waje saboda a duba yanayin jikin shi da lafiyar shi, amma sai dakta ya ce babu buƙatar hakan. Alhaji duk abin da za su yi mai a can to mu ma muna da kayan aiki a nan. Don haka idan ba za ka damu ba Alhaji, muna so ka bar shi a nan. Mun yi mishi hoton ƙwaƙwalwa kuma alhamdulillahi, domin kuwa ƙwaƙwalwar shi lafiya take, kawai tension, kuma insha Allahu ba da jimawa ba zai dawo normal. Da haka aka ci gaba da kulawa da Alhaji Mudassir, su kuma yaran Habiba hatta 'yan uwanta babu wanda ya ɗauke su saboda raɗaɗin abin da ta aikata. Don haka Alhaji Salman ya ce zai aura wa yaran da ke aiki cikin kamfaninsu.
Ummi kuma ta zauna a wajen Momi tunda karatu take. A take Momi ta ce a yi mata afuwa don wallahi ba za ta karɓi Ummi ba. Don haka sai Hajiya Suwaiba ta ce za ta karɓe ta. Amma babu sassauci, domin kuwa duk wani aikin gidanta da na yaranta Ummi ce za ta dinga yin shi. Domin kuwa lokacin da uwarsu take nan babu wanda suke kallo da mutunci. Don haka yanzu za ku gane ruwa ba shayi ba ne. Momi kuwa bayan 'yan uwanta sun sa ta a ɗaki kafin su tafi suke ce mata me yasa za ta yi haka, me yasa ta ce ba za ta karɓi Ummi ba. Momi ta ce saboda uwarsu ba ta so na, sannan kuma ta dasa musu tsanata a cikin zuciyarsu. Kuna kallo tun da nake haihuwa ko sau ɗaya ba ta taɓa zuwa min barka ba, sannan 'ya'yanta ko sau ɗaya ba su taɓa zuwa gidan nan ba, bare har su je su ja su Hassan a jiki. Don haka ba zan taɓa karɓan ɗan Habiba in riƙe ba, domin za su iya cutar da ni ko su cutar min da yara. Don haka sai suka ƙyale ta domin tana da gaskiya, ba su ga laifinta ba. Ganin Dadi ya fara samun lafiya sai gidan ya fara watsewa. Bayan wata 3 Dadi ya samu lafiya ƙarau, alhamdulillah, jikin shi ya yi kyau, ya dawo kamar ba shi ba, ƙibar shi ta dawo, walwala shi ma ta dawo, don har ya koma bakin aikin shi. Bayan wasu shekaru mama ta sake haihuwa, amma wannan karan haihuwar ta zo mata da matsala, domin kuwa kusan kwana 7 tana naƙuda amma haihuwa shiru. Tun tana daurewa ma har abin ya ci ƙarfinta, a haka har suka dangana zuwa ga asibiti. A nan likitoci suka shaida musu mama ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai dai a yi mata CS. A hankali hankalin 'yan uwa duk ya tashi, domin duk haihuwar da mama take yi a gida take yin ta, sai dai a ji kukan yaro, amma wannan ta zo da matsala. Tunda Momi ta samu labari aka ta kamo hanya sai ta yi Kaduna. Ganin halin da mama take ciki ya tashi hankalinta matuƙa, don haka sai ta ce da likitocin ko za su ba su transfer zuwa Abuja, domin ita ma tana da asibitinta da yake bayan dawowar Alhaji Mudassir ya buɗe babban hospital a garin Abuja, kuma Momi ya saka a ciki. Don haka sai ta nemi alfarma su ba su transfer zuwa Abuja, amma sai suka ce ta yi haƙuri, sa hannun baba kawai suke da buƙata. Da zaran ya saka hannu za su shiga da ita ɗakin tiyata. Don haka babu ɓata lokaci baba ya saka hannu aka shiga da mama ɗakin tiyata. 'Yan uwa sai fatan alheri suke wa mama da fatan Allah ya sa a fito lafiya. Bayan an yi aiki an ciro wa mama 'ya mace, sannan suka ce da baba mama ba ta cikin hayyacinta har yanzu, don haka ya kamata daga wannan haihuwar ta huta haka. Hankalin kowa ya tashi don jin mama ba ta cikin hayyacinta. Bayan kwana 5 har lokacin jikin mama sai a hankali. Ganin haka baba ya raɗawa jaririyar suna Fatima, saboda yadda yake ganin mama yana tada mishi hankali, ya sha ya yi kuka a ɓoye. Surukan mama da 'yan uwanta kowa zuciyar shi babu daɗi, musamman Momi duk ta shiga tashin hankali. Ganin har kusan sati 2 mama babu wani canji ya sa Hajiya Fulani ta samu hakimi akan cewa tana so ya yi wa baba magana domin a dawo da mama Bauchi saboda a dinga maganin Hausa ko Allah zai sa a dace. To shi ma dama mai girma hakimi abin yana damun shi, don haka bai yi wata wata ba ya kirawo baba akan yana so a dawo da mama Bauchi domin a yi mata maganin Hausa. Nan da nan aka fara shirin mai da mama Bauchi, sai kuma damuwa ta ƙaru domin baba har ya rame. Bayan an tafi da mama Bauchi, Momi ta so tafiya da wasu daga cikin yaran ko da Siyama da Nana ne, saboda su ne ƙanana yanzu, amma baba ya ce ta yi haƙuri, su kaɗai yanzu yake kallo ya ji daɗi saboda rashin mama a cikin gidan kamar sai ya ji ba daɗi. Hatta surukanta da 'yan uwan mijinta suna mata fatan samun lafiya domin mama mutunci. Don haka sai Momi ta haƙura saboda baba yana da gaskiya. Salma ita ce ke kula da 'yan uwanta. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan.
A cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi. Za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, za a iya kaɗa mana ƙararrawa domin duk lokacin da sabon shiri ya zo gare ku, ya fito zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.